Annabi ya ce man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ili. Man dalla ala khair, annabi ya ce duk wanda ya nusar zuwa ga wani alkhairi, karantaswa ne, wani nusarwa ne, wani aiki ne na alkhairi, annabi ya ce duk wanda ya nusar da wani ko wasu zuwa ga aikin alkhairi, falahu mislu ajri fa'ilihi, to yana da kwatankwacin ladan wadda ya aikata wannan aikin. Ashe kenan duk wanda ya karantas da kai, lokacin da kai aiki da abin da ya karantas da kai, to kaga yana da kamisho na abin da ya karantas da kai. Saboda ka addu'a da kuma tsayawa kan abubuwan da malaminmu suka karantas da mu na sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka ambata darasinmu game da abin da ya shafi hidima wa addinin Allah. Bayin Allah, kar mu yi ƙasa a gwiwa, kar mu yi ƙasa a gwiwa wajen hidimta ma addinin Allah. Kar ka yi ƙasa a gwiwa, ka tashi ka yi aiki da duk damar da Allah ya baka don hidimta ma addinin musulunci. Masu ilimi wadda suke karantaswa su naɗe ƙafa su karantas da al'umma, su karantas da bayin Allah addinin Allah. Marubuta su yi ta rubuce-rubuce domin haska ma al'umma addini da rayuwa, domin idan rubutu ne kaga za a amfane shi rai da mutuwa. Masu da'awa su tashi su yi ta kira zuwa ga addinin Allah. Masu dukiya su tashi su yi aiki da dukiyarsu wajen hidimta ma addinin Allah. ‘Yan kasuwa, ku yi amfani da damarku wajen hidimta ma addinin Allah. Masu ofis-ofis, ku yi amfani da ofisoshinku wajen hidimta ma addinin Allah. Waɗanda suke da ƙarfi a jiki su yi aiki da lafiyarsu wajen hidimta ma addinin Allah. Yana daga cikin mafi tsadar abin da za ka mora a rayuwarka shine hidima wa addinin musulunci. Duk abin da za ka yi a rayuwa, duk wata hidima da za ka yi a rayuwa, mafi alkhairin hidimtawa da za ka yi ka ribaci rayuwarka duniya da lahira shine hidimta ma addinin musulunci. Kar a wayi gari kai lamba ne kawai a cikin musulmai. Idan za a ƙirga musulmai za a ƙirga da kai, amma wani hidima kake yi wa addinin, wani hidima kake yi wa al'ummar? Babu. Wannan tawaya ce, ci baya ne ga rayuwarka da kuma rayuwar al'ummarka. Wannan hidima wa addini, taimaka ma addini, tsayuwa akan al'amarin addini, kira Allah ya yi a cikin Alƙur'ani da dukkan wadda ya yi imani da Allah ya tsaya ya ba da gudumawa wajen hidimta ma addinin Allah. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila
وإذ قال عيسى ابن
man ansari ila Allah.
إذ قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Bashi. Ɗauka daga ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryama.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Kaga Allah ya kirayi masu imani. Allah sai ce kunu ansarallahi, ku zam masu taimaka ma addinin Allah. Jama'a kuna ji? Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku zam mataimaka ga Allah, ma'ana mataimaka ga addinin Allah. Kama kala Isa ibn Maryam lil hawariyin, kamar yadda Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗan na Maryama ya ce mahawariyawa manyan almajiransa, man ansari ilallah, wa zai taimake ni wajen hidima wa addinin Allah? Qala al hawariyun, hawariyawa suka ce nahnu ansarullah, mu ne mataimaka Allah, ma'ana mu za ka yi aiki da mu wajen taimaka ma addinin Allah. To yadda Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya kirayi almajiransa cewa wane ne a cikinku zai taimake ni wajen hidima wa addinin Allah, suka amsa. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ce kuma ku zam masu taimaka ma addinin Allah. Jama'a muna ji? Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku zam masu taimaka ma addinin Allah. Ku zam masu taimaka ma addinin Allah. Kar ƙarfinka ya ƙare wajen hidimta ma wani abu amma babu addininka a ciki. Kar damarka ta ƙare, kar lokacinka ya ƙare, kar ƙarfinka ya ƙare. Duk abin da za ka fuskanta na rayuwa ka sanya ƙarfinka amma babu hidima wa addininka. Allah ya ce in ka yi imani da Allah ka tsaya ka yi hidima wa addini. To yadda Allah ya yi kira a cikin wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku zam masu taimaka ma addinin Allah. Idan muka tashi ka je ka zauna kaga kai ta wace fiska kake taimakon addini. Ka zauna ka yi lissafi, kai ta wace fiska kake taimakon addini. Idan akwai hanyar da kake taimaka ma addininka, kake ba da gudumawa, kake hidima wa addinin Allah, ka yi godiya ma Allah kuma ka nemi taimakon Allah tabbatuwa akan wannan alkhairi. Idan babu, kan lokaci ya ƙure, ka tashi ka samar da kanka cikin masu hidima wa addinin Allah. Jama'a mun fahimta? Musuluncin nan inda muke zaune kuma a nan muka same shi, ai ba a nan aka saukar da shi ba. Waɗansu ne suka yi hidima wa addinin, waɗansu da ƙafafunsu, waɗansu akan dawakansu, waɗansu akan jakunansu, waɗansu akan ƙafafunsu. Da haka addinin ya zo inda kake. Kai wani hidima ka yi ma addinin a inda kake? Idan babu, Allah ne a cikin Alƙur'ani ya ce in ka yi imani ka tashi ka yi hidima wa addinin Allah. Kar ka naɗe hannunka ga barin hidima wa addini don kaga waɗansu suna hidima wa addini. Ba a ɗauke maka sa hannu wajen hidima wa addinin Allah ba. Ka duba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yadda suka yi hidima wa addini, yadda suka yada addinin, yadda addinin ya haɓaka akan kafaɗunsu, kowa da irin gudumawar da ya bayar wajen ci gaban addinin da kuma yada addinin.